Sashen Hausa na BBC kuka kamo akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Muktar Adamba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato BDD agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Rasha ta haifar da wani yanayi na shusa fargaba a yankunan da ta mamaye don kassara harshe da al'adun al'ummar Ukraine. Ƙungiyar manoma a Najeriya ta yi jan hankali kan yadda 'ya'yanta ke sayar da gonakinsu suna ƙauracewa noma saboda ƙazancewar matsalar tsaro.
To babban illa ma yanzu da suna sai da abincinsu, sai da shanu su biya, shanu sun ƙare, dabbobi sun ƙare, abinci ya ƙare, an koma gonakin da ake noma abincin shi wannan gonaki a biya ransom.
Hukumomin mulkin soja a jamhuriyar Nijar sun fara nuna yatsa ga ƙungiyoyi masu zaman kansu akan wuce gona da iri da aiki ba tare da kiyaye dokokin ƙasar ba.
Ga inda siyasar ƙasa ta yi, su kuma ga inda nasu muradi ya yi. Waɗannan su ne wanda suka yi tada mutane hankali. ONG mun ba ta takarda, mun ce ki ki kula da harkokin lakwal. Mun zo mun same ta tana manaƙisa da kis kis kis.
To yau ce ranar tunawa da muhimmancin tsaftar baki ta duniya. Za mu ji abin da masana ke cewa game da hakan. To duka waɗannan za su zo muku har ma da ƙarin rahotanni, amma sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Rasha ta haifar da wani yanayi na cusa fargaba a yankunan da ta mamaye a Ukraine tun bayan mamayar da ta yi wa ƙasar shekara 2 da suka gabata. Rahoton da ya fito daga ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Rasha da yunƙurin kassara harshe da kuma al'adun 'yan Ukraine. Ya kuma yi gargaɗin gagarumar illa ta tsawon lokaci ga al'ummomin da ke gabashin Ukraine.
In Russian occupied Ukraine, schools have changed to a Russian curriculum.
Wakiliyar BBC ta ce a yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye, makarantu sun sauya zuwa tsarin koyarwa na Rasha. Yanzu kotuna suna amfani da dokokin Rasha, an kuma rufe kafar sadarwar intanet ɗin Ukraine. Labaran Rasha ne kaɗai ake yadawa a tashoshin talabijin da rediyo da kuma duka kafofin watsa labarai. Dubban manoma 'yan ƙasar Poland sun fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar domin nuna adawa da tsadar kayayyaki da kuma gasa da suke fuskanta daga amfanin gona masu arha da ake shigo da su daga Ukraine. Suna amfani da taraktoci wajen toshe manyan tituna a wurare sama da 600 da ke faɗin ƙasar.
Polish farmers have two key demands. They want European Union climate proposals.
Wakilin BBC ya ce manoman Poland na da muhimman bukatu guda biyu. Suna son a yi watsi da shawarwarin sauyin yanayi na Tarayyar Turai da suka ce zai ƙara tsadar kayayyaki. Na biyu kuma suna neman a dakatar da shigo da kayayyakin amfanin gona daga Ukraine da Rasha cikin gaggawa. Rundunar sojan Isra'ila ta ce tana ci gaba da gudanar da samame a yankin da ke kusa da asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza. A wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta ce kawo yanzu ta kashe mutane 90 a kusa da asibitin kuma ta binciki sama da mutane 300 da ake zargi. Kafofin yaɗa labaran Falasɗinawa sun ce hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe mutane da dama a cikin dare, ciki har da akalla mutane 23 da ke shirya matakan tsaro domin kai kayan agaji zuwa birnin Gaza. Isra'ila dai bata ce uffan kan wannan zargi ba. Labaran nan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Ireland Leo Varadkar ya sanar da cewa zai murabus daga mukaminsa na Firaminista, zai kuma ajiye aikinsa na shugaban jam'iyyar Fine Gael mai mulki. An da ta yi cece kuce game da makwamarsa bayan kayan da gwamnatinsa ta sha a ƙuri'un raba gardama guda biyu da aka gudanar a baya-bayan nan.
One part of leadership is knowing when the time has come to pass on the baton to somebody else.
Ya ce wani ɓangare na shugabanci shine sanin lokacin da ya kamata a miƙa sandar mulki ga waɗanda ke tasowa da kuma samun ƙwarin gwiwa yin hakan. To yanzu wannan lokaci ya yi. Mr. Varadkar dai ya ce zai ci gaba da kasancewa a mukaminsa na Firayim Minista har sai an samu magajinsa. Wata kotu a ƙasar Sifaniya ta baiwa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Brazil Dani Alves beli daga gidan yari har sai an yanke hukunci kan ƙarar da ya ɗaukaka kan hukuncin ɗaurin da kotu ta yanke masa. An yanke wa tsohon ɗan wasan na Barcelona da Paris Saint-Germain hukuncin ɗaurin shekara 4.5 a watan da ya gabata bisa samunsa da laifin yi wa wata mata fyaɗe a wani gidan rawa da ke birnin Barcelona a watan Disamban shekara ta 2022. Kotun da ta buƙaci Alves da ya biya belin euro miliyan 1 tare da mika fasfo ɗinsa.
Zai kuma riƙa gabatar da kansa a gaban kotu a kowane mako. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Yanzu bari mu buɗe labulan rahotannin namu daga yaƙin Ukraine, inda wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Rasha ta haddasa wani yanayin cusa fargaba a zukatan jama'ar yankunan da ta mamaye a Ukraine tun bayan fara yaƙin ta ƙasar shekara 2 da ta wuce. Rahoton daga ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Rasha da wani tsararren shirin ƙasar harshen al'ummar Ukraine da al'adu da asalinsu, kuma ya yi gargaɗi game da wata gagarumar illa ta tsawon lokaci ga yankunan da ke gabashin Ukraine. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Rahoton ya yi nuni da cewa a yankunan da Rasha ta mamaye a Ukraine, makarantu sun rikide sun koma cibiyoyin yada ilimi na Rasha. Kana yanzu kotuna na amfani da dokokin ƙasar ta Rasha. An kuma rufe hanyoyin sadarwar intanet da gidajen rediyo da talabijin. Duka labaran da ake yadawa na fitowa ne daga Rasha. Fararen hular da suka ki amincewa da zama 'yan ƙasar ta Rasha na fuskantar barazanar rasa ayyukansu da kuɗaɗen fansho da kulawa a fannin kiwon lafiya. Tsarin, a cewar hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ɗaiɗaita al'ummomin tare da haifar da mummunan sakamako akan ɗaukacin rayuwar al'ummar Ukraine. Amma rahoton kuma yana sukar matakan da Ukraine ta ɗauka a yankunan da yanzu haka ta 'yantar, tare da gurfanar da mutane akan haɗa kai a lokacin da ba su da wani zaɓi da ya wuce ci gaba da aiki a ƙarƙashin ikon mamayar Rasha. Amma kuma Moscow ta soki lamirin matakan da hukumar bincike kan makamashin nukiliya ta ƙasashen Turai CERN ta ɗauka na janye haɗin gwiwarta da Rasha. A ranar Talata ne dai hukumar binciken ta CERN mai ɗakin binciken kimiyya mafi girma a duniya ta sanar da cewa za ta kawo ƙarshen haɗin gwiwarta na shekaru da dama da masana kimiyyar ƙasar Rasha daga watan Nuwamba, kana da masana kimiyyar ƙasar Belarus daga watan Yuni sakamakon yaƙin da ke faruwa a Ukraine. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta kira matakin a matsayin wanda ba za a lamunta ba.
15 декабря 2023 года в ходе закрытого заседания
Ta ce a ranar 5 ga watan Disambar shekarar 2023, lokacin wani zaman tattaunawa a asirce na ƙasashe mambobin hukumar binciken ta CERN da aka yanke shawarar ƙin ƙara wa'adin haɗin kai da ƙasar mu. Muna ɗaukar wannan mataki a matsayin siyasantarwa kana abin da ba za a lamunta ba.
Научного сотрудничества.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe mambobin ƙungiyar tarayyar Turai EU suka amince da ƙara wa'adin yarjejeniyar shigar da kayan ƙasar Ukraine ba tare da biyan kuɗin fito ba, wanda wani tallafawa tattalin arzikinta ne da yaƙi ya ɗaiɗaita. Amma a wani yunkuri na sauƙaƙa damuwa daga manoman ƙasashen Turai game da zabtare farashin kayayyakin amfaninsu, an bullo da ƙayyade farashi a wasu kayayyakin ƙasar ta Ukraine da suka ƙunshi ƙwan kaji da sukari da kajin gidan gona da kuma hatsin kunun oats.
A gaida Bilkisu Babangida. To daga batun yaƙin mamayar Ukraine daga Rasha sai har-haren 'yan fashin daji a arewacin Najeriya. Ƙungiyar manoma ta Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar ta ƙara inganta tsaro a yankunan da ke fama da tashin hankali sanadin har-haren 'yan fashin daji. Ƙungiyar ta ce matsalar rashin tsaro ta sa mambobinta da dama sun sayar da gonakinsu ko kuma sun ƙaurace wa noma. Lamarin da ta ce na iya sanyawa matsalar tsadar abinci ta ƙara muni. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Rahotanni sun ce manoma akalla 165 ne suka rasa rayukansu a hare-haren da 'yan bindiga suka kai wasu yankunan jihohin Benue da Sokoto da Niger da Plateau da kuma sauran wurare a baya-bayan nan. A kuma ƙungiyar manoma ta ƙasar wato AFAN ta ce matsalar rashin tsaro ta sa a yanzu manoma na ƙauracewa noma tare da sayar da gonakinsu. Honorable Muhammad Magaji shine kakakin ƙungiyar manoma ta Najeriya.
Duk inda kike ji ana zo a kawo mutane a ƙauye ko a karkara, manoma ne da makiyaya su ake ɗauka. Yau an kai matsayin manoma suna shirin, wanda suka yi nisa a noman rani su yi nisa, wanda suke shirin shiga noman damina su yi nisa, suna shirin za su shiga noman damina, ya zama to suna ji suna gani ana ɗaukan su, a ɗauki ɗan uwanka ana ka zaman lafiya. Wasu ma ga gonakin kana kallo ba ku isa ku je bayan gari ba. To babban illa ma yanzu gonakin ne mutanen suke sayarwa. Da suna sai da abincinsu, sai da shanu su biya, shanu sun ƙare, dabbobi sun ƙare, abinci ya ƙare, an koma gonakin da ake noma abincin shi wannan gonakin a biya ransom. To wannan babban damuwa ne ƙwarai da gaske.
Shi ma shugaban ƙungiyar manoman Najeriya reshen jihar Sokoto, Alhaji Jamilu Sanusi Muhammad, ya ce manoma fiye da 20 ne suka rasa rayukansu a hare-haren da 'yan fashin daji suka kai wasu yankunan jihar Sokoto tun daga farkon shekarar da muke ciki. Sai dai ya fara bayani ne akan yadda girman matsalar take a jihar Sokoton.
Kusan kashi 90% na matsalar tsaro da ke faruwa a jihar Sokoto kai tsaye manoma ne yake shahuwa. Saboda duk yankunan da ake samun matsalar tsaro, kamar yankunan da muke da haɗi da Zamfara da kuma wasu yankuna da muke da haɗi da Nijar, waɗanda ke cikin a ƙauyuka na nesa, waɗanda ko da jami'an tsaro sun kai ɗauki a wurin, ba za su iya zama wurin har yaushe ba, dole su baro.
To ko akwai wani adadi game da yawan manoman da aka kashe daga wannan farkon shekarar zuwa yanzu?
Zan iya cewa an haura a mutum 20 a jimilce, an wuce 20.
Sai dai ƙungiyar ta AFAN ta yi gargaɗin cewa matsalar tsadar abinci da ake fuskanta a yanzu haka za ta ƙara yin muni, musamman idan aka yi la'akari da cewa 'yan fashin dajin sun zafafa hare-haren da suke kai wa wasu yankuna a baya-bayan nan. Kamar yadda kakakin uwar ƙungiyar ta AFAN, Honorable Muhammad Magaji, ya bayyana.
An yi asarar biliyoyi tsakanin rashin shiga noman kansa da kuma kuɗin da ake biya na ransom. Saboda haka wato akwai asara da yawa da aka yi fiye da yadda ake tsammani. Kuma wannan asaran fa ita ne take jawo tsadan abincin da ake fama da shi a yanzu, wanda wasu ke cewa ana fidda shi waje. Ba wani ganin fidda shi a waje. Noman ne ba samu daman yi ba saboda wayannan dalilai da na ambata ɗazu.
A ƙarshe dai ƙungiyar ta AFAN ta sake kira gwamnatin Najeriya da ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan magance matsalar tsaro a ƙasar. Ko da yake ta ce akwai buƙatar ganin cewa jama'a sun ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga batun asarar da 'yan fashin daji ke haddasawa sai kuma ta gobara, inda hukumar kashe gobara a jihar Kano ta ce tana ci gaba da bincike don gano sababin tashin gobara baya-bayan nan a wani rukunin shaguna, lamarin da ya kai ga konewar dukiya ta miliyoyin naira. Al'amarin ya auku ne cikin dare a unguwar Zawaciki da ke tsakiyar birnin Kano. Bayanai na cewa a baya-bayan nan ana yawan samun tashin gobara nan da shan a jihar ta Kano. Saminu Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta Kano. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zahar Dillawan.
Mun samu kira jiya da misalin 12:37 na dare faruwar ibtila'in tashin gobara a Zawaciki, kuma jami'anmu sun fita zuwa wannan guri daga Sharaɗa zuwa Zawaciki, kuma da aka je sai aka tarar shaguna ne suka kama wuta, wanda kuma wutan nan ta yi ƙarfi daidai lokacin da jami'anmu suka je wannan guri, wanda akalla an samu asarar shaguna kimanin guda 37 wanda suka ƙone ƙurmus.
Kamar wani irin kasuwanci ake a wurin daga bayanan da kuka samu kawo yanzu?
Eh to, kamar yadda su jami'anmu da suka je, tun da guri in ya kama wuta za ka samu irin wannan kasuwanci ne iri daban-daban a gurin, tun da shaguna ne. Akalla 37 suka ƙone ƙurmus, guda uku kuma suka ɗan taɓu kaɗan, wanda in ka haɗa ƙididdigar su za ka ga kimanin guda 40 kenan shagunan da suka taɓa a wannan guri.
Kamar an rasa rai ko jikkata yayin wannan gobara?
Eh, a lokacin dai da jami'anmu suka je ba a samu asarar rai a daidai lokacin ba, kuma ba a samu wanda ya jikkata ba, sai dai an samu asarar dukiya a wannan guri.
An iya ƙiyasta asarar ko girman dukiyar da aka rasa kawo yanzu?
Eh to, duba da yanayin shagunan da suke gurin, za mu iya cewa ya zuwa yanzu, duk da ba mu gama tabbatar da ƙididdigar dukiyar da take gurin ba, amma an samu asarar miliyoyin nerori a wannan shaguna da aka rasa.
Kawo yanzu me ya haddasa wannan gobara tsakar dare?
To, abin da za mu iya cewa, tunda bincike ne yake tabbatar da musabbabin faruwar abu, kuma akwai investigation team namu da suke zuwa daga baya su bincika faruwar ita wutar da yadda ta faru domin su gano meye dalilin da ya haddasa ta. To mu ma muna nan muna jiran su, bayan sun kawo mana rahoto shine za mu tabbatar da abin da ya haddasa wannan wuta.
Me yake faruwa ne ba a cikakkiyar wata 2, 3 haka sai an sami tashin gobara a birnin Kano haka?
To, mafiya yawan lokuta za ka ga ma'amala ne da abin da ake kira na wutar lantarki da ake amfani da su na yau da kullum. Wani zai tafi ya bar wani abun da ya shafi wutar lantarki bai sarrafa shi yanda ya kamata ba, sai ka ga a ƙarshe ya haifar da Tashin ibtila'in gobara. Wani lokacin kuma za ka ga a wani guraren masu ma'amala da wuta na kai tsaye a wannan mahallin su suke jawo faruwar ibtila'in tashin gobara, shi ma bisa wani sakaci da suke yi na abin da ya kamata su yi ba su yi shi ba, sai ka ga ya kai ga faruwar ibtila'in tashin gobara.
A watanni 3 baya da suka gabata kun samu rahoton samun gobara a birnin Kano kamar sau nawa haka?
To, daga Januwari zuwa yanzu kusan tashin gobara an same shi da dama. Sanyin ma ya zo ya tafi da zafin, kuma sai wutar ma ta ƙaru yadda aka ɗan sassame ta ma a lokacin sanyin. Duba da cewar za ka ga yanzu an same ta, ka ji a gidan mai an samu, ka ji mota ta tankan mai ta kama wuta, ka ji gida ya kama wuta. Duk lokacin da ka gama amfani da abin da ya shafi wutar lantarki, to ka kashe shi daga jikin soket ɗin, sannan kuma ka cire shi daga jikin bangon. Haka kuma idan wuta ta zahiri ce mutum ya yi amfani da ita, ko ta gas ko ta itace ko ma wace irin wuta ce, in dai mutum ya gama amfani da ita to ya sarrafa ta ta hanyar da ya dace. Don Allah ya yarda in aka ana kulawa da wannan, to za a zauna lafiya, ba ma za a samu ibtila'in tashin gobara ba.
Saminu Abdullahi kenan, jami'in hulɗa da jama'a a hukumar kashe gobara ta jihar Kano, a hirarsa da wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan. To a tsakiyar birnin na Kano yanzu agogo yana cewa ƙarfe 3:15. Shin rana kuke sauraro daga nan sashen Hausa na BBC. Ta shafinmu na intanet wato bbchausa.com za ku iya sauraron mu a kodayaushe. Gaba a cikin shirin zamu je birnin Garwa don jin halin da 'yan kasuwar Yari ke ciki yayin da hankula suka fara karkata zuwa shirin bikin ƙaramar sallah. To har yanzu bari mu je dai a jamhuriyar Nijar, inda a jamhuriyar Nijar hukumar mulkin soja suka yi gargaɗi ga ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na ƙetare, waɗanda suka ce akasari suna aiki ba tare da kiyaye dokokin ƙasar ba da kuma wuce gona da iri ta yadda har suna yi wa Nijar illa. Ma'aikatar cikin gida ta ƙara da cewa ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da na raye ƙasa a Nijar na buƙatar sake fasali ta yadda za su iya bada goyon baya ga hukumomi don samun nasarar ayyukan su ta fuskar tsaro da kuma ci gaban ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yayin wani taron manema labarai da babban magatakarda na ma'aikatar ministan cikin gida Samaila Idi Ɗanbuzu ya kira ne, ya bayyana damuwa kan yaduwar ƙungiyoyin masu zaman kansu da yanzu haka yawan su ya zarta 3,000 a ƙasar, da kuma yadda ya ce suke aiki ba tare da bayar da haske ba kan hanyoyin samar da kuɗaɗen shigarsu da yadda suke kashe su.
Ga yanzu dai a takaicen takaicewa muna iya mu ce muna da kamar ONG kamar 4,000 a Niger. Waɗansu kuma daga cikinsu ba su yin aikin da ya kamata. Ga inda siyasar ƙasa ta yi, su kuma ga inda nasu muradi ya yi. Waɗannan su ne wanda suka yi tada mutane hankali. Misali, ONG mun ba ta takarda mun ce ki ki kula da harkokin lakol, ko ki ki kula da harkokin likita, ko ki ki kula da harkokin muhalli. Mun zo mun same ta tana manaƙisa da kis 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 da kumbiya kumbiya da waɗanda ke neman su tada ma ƙasa hankali. Ka je waje ka samu kuɗi da sunan ƙasa da sunan ONG, ka zo ba ka yi aikin ba, ina albarka take, ina gaskiya take? Rashin gaskiya da tawakana ana iya a amshe wannan takarda, a amshe ta. Ni dama izini ne aka baka, a amshe shi. Ana iya a tuhumi mutane a kai su hakkoti. Ana iya kuma in ONG étrangère ce a sai to ku bar mu kasan mu, kasan mu, kasan mu ce.
Sai dai kuma, in ji Samaila Idi Ɗanbuzu, matsalolin da waɗannan tsare-tsare ke haifarwa wajen gudanar da ayyukan gwamnati na buƙatar tattaunawa kan hanyoyin magance su da kuma daidaita nau'ikan ƙungiyoyi masu zaman kansu guda biyu da ake da su a ƙasar, na cikin gida da na ƙasa da ƙasa.
Dama da an ce ONG, akwai ONG na ƙasa da muke ce ma ONG Nigerian, kuma akwai ONG étrangère. Waɗannan na waje kin nan kamar Faranshi, kamar Jamus da kamar Belgique, kamar Angleterre da sauransu, kamar Sri Lanka, duk waɗanga ƙasashe ne waɗanda suna da ONG kinsu da suke zowa nan Niger su yi aiki. Kamar Faranshi suna da ONG ɗaya na bin ɗaya kamar 30 ke gare su da muka yi namu raskwana. ONG 30 ke ga Faranshi. Yau kowa ya san irin zaman da Niger take yi da ita da Faranshi. To ya kasance for example su yi mama abin da ake ce ma wato abu ta maye, mun tahi amma kuma ban bar ku ba. In ONG aka yi utilize dan ta yi mama wannan, dan ta karo wannan abu ta mai tai, to ba za a iya yarda da irin wannan ONG kin ba. Wato guragurbi waɗannan ba mu ƙaunarsu a cikin ƙasa, kuma su ne muka yi ma kashedi su san mun sani dan su san za su bari.
Don yin wannan, ma'aikatar ta buɗe duk wata hanya ta hukuma don samun bayanai domin sanin hakikanin abin da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke yi a ƙasa a kowace rana.
Ministan cikin gida na yanzu kewaye yake da hamshakan Polisai masu ilimin neman labari kowane iri kuma ko ina. Wato ba mutane incin su yi ONG, lalle dokokin ƙasar Nijar suka ba da shi, dokokin duniya suka ba da shi, kuma mun rattaba hannu, ƙasar mu ta rattaba hannu. Amma mutane kasumance kulawa da wannan fanni a yi gaskiya kuma aikin ministan cikin gida ne a yau. Kenan da so ko babu so, da yarda ko babu yarda, dole ministan cikin gida ya yi tsaye ya sa mu ma'aikatan shi aiki don saboda wannan dokoki a yi aiki da su.
Daga ƙarshe babban sakataren ma'aikatar ministan cikin gidan ya ce ana ci gaba da yin tunani kuma ana ba da shawarwari kan mafita don kyakkyawar haɗin gwiwa tare da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To madalla, da yake muna cikin azumin watan Ramadan, lokaci ne na jaddada kula da tsaftar baki. Bugu da ƙari kuma yau ce ranar tunawa da muhimmancin tsaftar baki ta duniya, wadda hukumar lafiya ta keɓe don faɗakar da al'umma game da alfanun tsaftar baki a rayuwa. Albarkacin wannan rana, Usman Minjibir ya tattauna da Kwamar Yasinu Khalil, wani likitan haƙori kuma sakataren ƙungiyar ma'aikatan kula da tsaftar baki ta Najeriya, inda ya fara da bayani akan ma'anar tsaftar baki.
Kamar yadda ka san za ka je ka wanke jikinka ka ji daɗi, haka shi kan shi bakin nan yana buƙata a tsaftace shi. Ana buƙatar mutum ya tsaftace bakinsa sau biyu a rana, ma'ana ya yi buroshi ya wanke bakin shi da daddare idan zai kwanta bacci, sai kuma da safe idan ya tashi bacci bayan ya yi breakfast.
To ina kuma masu asuwaki?
Asuwaki yana da matuƙar muhimmanci sosai, illa dai abin da muke so ba ma son wurin wankin bakin shi kan shi ma da asuwaki. Kana iya illata dasashinka, akwai halitta cikin bakinka wanda ce mata jinjiba ma. Idan ka zo kana yin asuwaki, ka san akwai wanda za su suna gogawa sosai, to ba gogawa ake ba, kamar kana yin shara ne, kana ɗan cire dattin da ya laƙe maka na abincin da ka ci.
To amma shi kansa burushin ma ai akwai za ka ga dirza shi ake haka ci da ƙarfi.
Shi kan shi brush ɗin abun wankin baki kala uku ne. Akwai matsakaici, akwai mai tafshi, akwai hard, ma'ana hard, medium and soft.
Tauri.
To normally mutane irin mu irin ku duk an yin medium kuma shine daidai, ma'ana matsakaici.
Matsakaici.
Idan ka sau abun wankin bakinka, ma'ana brush, za ka sau man wankin baki. To idan an zo zuba man wankin bakin ga abun wankin baki ba a cikawa. Ana auna girman ƙwayar gyaɗa ko ki sai a zuba a kan wannan bristles ɗin, ma'ana wannan gashi gashin da brush yake da shi.
Gashi gashin kan burushi.
Sai ka wanka bakinka, haƙoranka na sama za ka wanko su ƙasa, ba a kaikaice ba a tsaye ba, a kwance haka a tsaye, ba darzawa ake ba, kuma kamar dai kana shara, ka san shara ana yin ta ne don a fita datti, kuma ba da ƙarfi ake yin ta ba.
Eh.
Ma'aikatan lafiya na haƙora suna so duk bayan wata 6 ka ziyarci asibiti ta haƙora domin a diba lafiyar bakinka. Akwai abin da muke kira scaling and polishing, wanda duk bayan wata 6 ana so mutum ya je a yi masa wannan wanki da ake kira wankin baki. Amfanin yin shi, idan ka yi brush ko ka yi aswaki, sauran abin da ya rage a cikin haƙoranka wanda baka iya fitawa ba, ma'ana brush ɗin baya fitar da shi, za ka zo asibiti mu sa mashin mu wanke maka shi ba tare da wata matsala ba.
To misali za ka ga yadda tsadar rayuwar nan take, wai Hausa suka ce ana ta kai wake ta kaya, ana ta abinci ma wa yake ta wani burushi da wani abu.
Wake ta kaya, na'am.
Babu wasu abubuwa haka a gargajiyance da mutanenmu na karkara ko marasa shi za su iya amfani wurin wanke baki?
Na'am. Na farko akwai asawaki kamar da muka faɗa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ana amfani da charcoal. Charcoal wanga da muka gawayi, yawwa.
Gawayi, gawayi kenan.
To illa dai yin amfanin da shi yana da ƙa'idodi wanda ba kowa ke kiyaye ƙa'idar ba, don kaga charcoal zai iya ji maka, zai iya maka illa idan baka bi ƙa'ida ba. Ba a cika shi shi ma idan za a wankewa, ana zuba shi ne sai a ɗan murje shi, ma'ana ko in ce a ɗan niƙa shi ko a dake shi, yawa ɗan yi laushi, sai a ɗiba a yatsa wanda ake cewa manuni, ana gogawa a bakin, ana wankawa a haƙora, ana wankawa, ana wankawa, minti 1 biyu an gama sai a kuskure a tofar da ruwa.
Ya ɗan yi laushi haka.
Comrade Yasinu Khalil kenan, likitan haƙori kuma sakataren ƙungiyar ma'aikatan kula da tsaftar baki ta Najeriya. To yayin da aka ci zangon farko cikin uku na azumin watan Ramadan, hankulan musamman magidanta a yanzu sun fara karkata wajen sayan tufafi da kayan ado don shirin bikin karamar sallah. A bana dai iyalai suna fama da matsin rayuwa saboda matsanancin hauhawar farashi da ƙarancin kuɗi, abin da ya sa wasu ma da ƙyar suke iya samun abin da za su ci. Duk da haka wakilinmu na Kamaru Muhammad Babalala ya leƙa sashen 'yan yari ko 'yan kunna da sarƙoƙi don ganin ko harkoki sun fara kankama a Kamaru.
Na shigo nan cikin kasuwar Fitowa mai tazarar wasu 'yan kilomitoci ne daga birnin Garwa, inda na shigo layin masu sai da 'yan kunne, abin da suka danganci kenan su yari da sauran dai kayan adon mata. Saboda haka ina tare da Alhaji Babangida Inuwa, ɗaya daga cikin masu sai da waɗannan irin kayayyakin na adon mata. To Alhaji Babangida, wani bayani za ka yi mana dangane da cinikin waɗannan kayan a wannan wata na azumi?
Wallahi dai Alhaji Babalala, kaga yanda ka zo ka same mu muna kwakwance, sai carbi muke ja, baya ciniki a wannan karan. Kasan farkon azumi ne, mu da cinikin mu sai ƙarshen azumi, sai an gama da kayan turame da su takalma, sannan mu ne na baya. Amma a halin yanzu kan wallahi kasuwan kan ta kwanta ba kaɗan ba, sai dai ba mu san abin da Allah zai ba kuma zuwa nan gaba kaɗan.
Ka ce ƙarshen azumi kenan, shi mu dakaci azumi na 27 da 8 da 9, ko me kake nufi da haka?
A insha Allah dai kamar in azumi ya kai kamar ko 18 zuwa 20, to daga nan cinikin mu zai fara budewa, saboda duk gaba ɗaya kaga ba za ka sayi turmi ka kai wa tela wannan lokacin ba, ba za ka samu ɗinki ba. To takalma kuma dama ka riga ka yi already, ka riga ka saya. To mu dai yarin ne da kake ganin nan da kayan kyalle-kyalle na matan nan, to wani ma zai ɗebo yaransa da ya zo a ringa ɗan gwaggwada musu a ce gashi gashi gashi, sai su saya a wani lokaci. To in sun saya, to an rufe sayayyan azumi fa kenan. To shine mu ne muke zama na ƙarshe.
Da ku ake rufewa, wannan ya nuna kenan wato ku ne kuka fi kwasan sauran garaɓasa ko ya kake nufi?
Ya wato mu ne muke ɗiban sauran abun da ake ɗiba na garaɓasa, amma masu ɗiban garaɓasa ai masu ɗaukan masu turame da masu takalma, amma mu kan mu ne masu siɗa kwano. Dan mu kaga ba wani kaya mai tsada tsada ba ne wanda za a zo gurin mu, dan kuɗin ka kaɗan talaka za ka zo wajen mu za ka samu abin da kake so insha Allah ta'ala.
Ganin cewa a karo na farko kenan za ka yi wannan ciniki bayan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a nan Kamaru, shin akwai ƙaunar cewa kuwa abubuwa za su kyautata?
To ka san ƙarin man ya zamanto sabo ne yanzu kan in ba mutane sun saba da wannan wahalar ba, to a yanzu kan ana cikin wahala. Amma kuma a kwana tashi a kwana tashi nan gaba in Allah da ga mutane in abin aka saba da shi, to shikenan ya bi jikin mutum kenan, mutane kenan ba za wahala za ta sauƙi in Allah da za a samu sauƙi insha Allah.
Alhaji Babangida Inuwa, wani mai sana'ar kayan yari da sauran kayan kwalliya a kasuwar Fitowa da ke arewacin Kamaru. Don muka je ƙasar Habasha, shugaban bankin kasuwanci mafi girma a ƙasar ya yi alkawarin kai ƙara abokan hulɗarsa bayan an tura musu kuɗi cikin asusunsu bisa kuskure lokacin da aka samu tangarɗar na'ura, matuƙar ba su mai da kuɗaɗen ba nan da ƙarshen mako. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun nuna cewa masu ajiya sun cire miliyoyin daloli barkatai ko kuma sun soya musu ma'ajiya a lokacin da tangarɗar ta faru. Sai dai shugaban bankin ya ce yawan kuɗaɗen da ake zuzutawa ba su kai haka ba. Ga ci gaban bayani a rahoton Kalkidan Yibeltal daga Addis Ababa.
Yayin da yake magana da BBC, shugaban bankin kasuwancin mafi girma a ƙasar ta Habasha, Abe Sano, ya ce an gudanar da hada-hadar kuɗi kusan 10,000 bayan abin da ya kira afkuwar tangarɗar na'ura a cikin ƙarshen mako. Wannan da ya saba wa adadin da ya bayar a baya, wanda ya fi hakan yawa. Mr. Abe ya kuma ce galibin kwastomomin bankin da suka ciri kuɗaɗen da suka zarta wanda ke cikin asusun ajiyarsu ɗaliban jami'a ne. Kuma ya yi gargaɗin cewa muddin ba su dawo da kuɗaɗen da kansu ba a cikin kwanaki masu zuwa, za a miƙa sunayen nasu ga 'yan sanda. Kana za su fuskanci tuhuma bayan ayyana su a matsayin ɓarayi.
Fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal kenan daga Bilkisu Babangida.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da kuma wannan ne shirin rana zai dasa aya.
Sai an jima da misalin ƙarfe 7:30 agogon GMT, daidai da 8:30 agogon Najeriya da Nijar, za mu dawo da wani sabon shirin fil akan mita 16, mita 19 da kuma mita 25. Amma kada ku manta, za ku iya ci gaba da sauraron mu ta intanet a bbchausa.com a kodayaushe. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shirin da Fatawul Muhammad wanda ya sada da ku, ni Muktar Adam Bawa ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.